Mutane ba sa gane in wa muhimmancin ribar lahiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cikin Sahih Bukhari cewa Allah subhanahu wataala yana ma ba za mu ce da tabaratare ba da ya kare da tarat hikimar Allah subhanahu wataala. Manzo Allah ke cewa idza safara al-abd aw marid kutiba lahu ma kana ya'mal huwa muqimun sahihun. Ma'ana da ruwaya cikin Sahih Bukhari ya ce idan bawa ya samu rashin lahiya ko bulaguro, za a rubuta mai abin da da yake yi iya gida ko iya tsakakkarin shi iya lahiya. Misali, kana kiyamun lelin awa 1, sai ka samu rashin lahiya, in shekara 20 zaka a kwance, kullum a takardunka sai a rubuta ma kiyamun lelin awa 1. In kana izihi ɗaya misali a cikin dare, walla har ka mutu, in shekara zaka yi baka asara, za a rubuta ma kullum a takardunka ka yi kiyamun lailin awa 1 ko ka karanta izihi ɗaya, kuma ga lada na kafara ta rashin lahiya da Allah zai baka. Riba ce bibiyan wa wallahi. Yan wa muna samun wannan ribata abin za mu an mun gano amfanin su muke ribatar lahiya. Kai mu yi ƙoƙarin ribatar lahiyar mu, wanda ko ta kasance ba lahiyar, ka ribaci wannan lahiyar ka, kuma a rubuta maka abin da kake a da, kuma ga wani lada na musamman na rashin lahiya da Allah ɗora maka, in ka haƙuri ya zama to kafara gare ka. Haka mu yi ƙoƙarin ribatar lahiyar mu tun cikin lahiya, ka yi abin alkhairi ƙwarai. Allah taimake mu.